Kallo da sauraro, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Ina tare da Al'amin Ciroma, guda daga cikin jaruman Kannywood kenan a nan arewacin Najeriya, kuma ba bako bane, dan jarida ne. A daidai wannan lokaci za mu tattauna da shi akan batutuwa da suka shafi siyasa da Kannywood da kuma abubuwa da suke ci gaba da ɗaukar hankali a yanzu haka. Al'amin, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Yobe.
Barka dai. Ya tafiyar Kannywood? Mu fara da abubuwa da yake tafiya Kannywood. Ya nasarori da ci gaba, har yanzu ana samu?
Akwai nasarori da yawa. Kannywood tana ɗaya daga cikin masana'antu a Najeriya da ke samar da ci gaba da ayyukan yi da kuma rage raɗaɗin fatara da zaman kashe wando ga matasa. Don haka akwai nasara.
Yanzu kana nufin Kannywood tana rage talauci a arewacin Najeriya?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
Ta hanyoyin ba da sana'o'i. Yanzu alal misali, idan za ka yi fim, ko ba komai sai an sa sutura. Za ka ga fina-finai irin kamar kayan sarauta, kamar kayan masu kuɗi, kamar na al'adu. Ina ake samuwa? Dole za a je a yi engaging tela, sai an sayi material, tela ya je zai ci abinci. Ka gane? So duk waɗannan, duk wani ɓangare guda da ka ɗauka a fim, za ka taras ɓangare ne da wani dole sai ya ci abinci a ciki.
Ta haka, bisa wannan dalili, Kannywood tana samar da sana'o'i Mu kalli abin da wasu 'yan Kannywood suke kalla, suna cewa Kannywood tana koyar da tarbiyya a fina-finai.
Tana samarwa su, ƙwarai da gaske.
Kana tare da wannan ra'ayi?
Ina tare da ra'ayi.
Me yasa?
Kwarai da gaske, 100%.
Ta ina 'yan Kannywood suke samar da tarbiyya?
Ya Da labari. Labari zai iya kasancewa akwai labarai da ake rubutawa waɗanda kana gani ka san cewa wayar da kan mutane ake a fakaice game da misali harkar siyasa, game da zamantakewa, game da hatta harkar yau da kullum. So wani sai ya ɗauka cewa da an ce Kannywood shikenan an zo ana rawa da waƙa ne, wanda kuma fim ya wuce wannan, ya wuce wannan. Fim ya tafi ƙasashe, ya shiga duniya. To da haka in kai zaman da kai a Kannywood baka taɓa cin karo da fim ɗin da ya dace ba, sai ka je ka bincike. Ba kowane fim ne ka gani ka ce kawai shikenan ai ga Kannywood ba. In kai kuɗin goro, to nan ne za ka samu problem.
Akwai mutane da suke kallo suna cewa Kannywood yadda take tafiya tana taimakawa wajen gyara mutane iliminsu, addini, tarbiyya da sauransu. Kai a kallo da kai, tunda aka fara harkokin Kannywood zuwa yanzu, a kallon a ganin ka, amfanin Kannywood da rashin amfanin ta, wane ne fi yawa a cikin al'umma? Saboda mutane da dama suna kallon cewa kuna cikin waɗanda kuke gurɓata tarbiyyar mutane a arewacin Najeriya.
Kwarai, wasu suna da wannan ra'ayi. Kuma duk hatta waɗanda suke hawa mimbari cikin malamai suke kawo irin wasu matsaloli. Ba zan ce maka babu matsala ba. Akwai. Duk inda ka tara mutum 10, to dole sai ka yi taka tsantsan. Wani zai taho da irin tasa wannan manufa, wani kuma haka. Ta akwai irin wannan, amma hatta kamar yadda na ce, hatta malaman da suke irin wasu za su ce maka a ciki kuma akwai waɗanda suke kwatantawa. To saboda haka batun tarbiyya ajin farko, babu wanda wani malamin da ya taɓa gaya maka cewa in ka haifi yaro, ajiye shi, ba ruwanka da shi, ka sa shi ya kalli fina-finan Kannywood don ya nemi tarbiyya. Babu wani malami akan wannan. Tarbiyyar farko daga gida ne. Babu yadda za a yi a matsayinka na magidanci, na uba, a matsayinka na ɗaya daga cikin iyaye, ko kuma a matsayinku na iyaye, ku ce kawai wai ku kun sakar ma Kannywood ta koya ma 'ya'yanku tarbiyya. Ba za a yi haka ba. Abin da ake shine makarantar farko ta tarbiyya daga uwa ne. Uwa ita take da wannan ƙarfin, iyaye kuma sai su haɗu da uba da uwa su saita ɗansu. To amma a tafiya ta rayuwa aka zo aka ci karo da Kannywood, daga nan sai tarbiyyar da kake da ita, ka taho da ita a aljihunka, ita ce za ta raka ka. Ko ka kalli fim inda ake tunanin zai gurɓata tarbiyya, ba zai girgiza ka ba. To saboda haka is a two way thing, ba abu ɗaya ba ne.
Amma kai a ganin ka, nasarar Kannywood wajen koyar da tarbiyya da lalata, wane ne fi yawa?
Eh, nasara ai gradual process ne.
Eh, kawo yanzu ana magana wajen shekara 30 ana harkar Kannywood ɗin nan.
kintace ba zan Eh, 20 da wani abu ne.
Eh, 20 da wani abu.
Eh.
Misali, a faifai in ka kalla cewa nasarar da Kannywood ta samu wajen gyara tarbiyya.
Kannywood tana iya ba da aƙalla kaso 45 cikin 100 na Batun koya tarbiyya a cikin al'umma.
Don haka an yi nasara kenan ko?
An nasara, nasara ce. Inda a da, bari in baka misali, akwai fina-finai da dama waɗanda a baya ba haka ake yin su ba. Wanda a baya idan aka yi abin da ya shafi Musulunci, sun yi addressing issues da yawa. Akwai mutane da dama da suka kalli fina-finan Kannywood suka musulunta.
Mutum ya kalli fim ɗin Kannywood saboda wannan ya musulunta?
Ya musulunta, of course.
An samu a Najeriya?
An samu a Najeriya. Ban so in ce zan ambaci sunaye, saboda in ka ambaci sunan fim kayi kamar kayi talla ne, amma akwai fina-finai mali'un da suka yi. To, al'umma kuma tana da nata mahanga ɗin. Idan misali yanzu kai ka je ka yi shirye-shirye, ka yi fim na Musulunci, na tarihin addinin Musulunci mai daɗi, wanda zai koya tawali'u, wanda zai koya yadda annabawa da kuma salihan bayin Allah suka yi rayuwarsu, ka jefa a tashar ka ta YouTube, sai a yi wata 3, 4, sai ka ga likes ɗin ba su kai 100 ba. Kaga ɗaya kenan. Shi sa na ce maka two way thing ne. Amma a yau inda za ka yi wani fim a yi akasi a samu taɓara, a cikin 24 hours sai ka samu one over a million views. So kaga two way thing ne. Shin me al'umma ke so? Ita al'ummar me take so? Kaga baka da linzami kan al'umma. Abinda a sai kai mamaki, ka kashe kuɗinka ka yi abubuwa, abin da ya shafi misali kamar siyasa. Akwai wata tasha da ta shirya wani fim kacokan akan siyasa, kuma ya buɗa mutane ƙwaƙwalwa, ya wayar da mutane, ya nuna mutane yadda ake siya wasu siddabar a siyasance. Mutane da yawa sun amfana, ɗaruruwa, miliyoyi a arewa. Akwai wanda ya wani labari da ya fito da yanayin tsarin al'ada, da yadda za a yi soyayya, da yadda za a ajiye abu a daidai inda ya dace. Ba a taɓa fim irin wannan ba. Ya ja masoya da yawa. So sannan kuma wani in aka samu akasi, kamar yadda na faɗa, in aka yi fim ya zo da wata matsala, shikenan sai ka ga kowa ya hau kai yana kallo. Saboda haka babu tantama, Muhammad.
Alami, mu kalli abin da ya shafi magana ta Kannywood ɗin nan da ake yi shine, muna kallon mutane a TikTok, wasu suna kallon cewa wasu waɗanda suke wannan baɗalar 'yan Kannywood naku ne. Me yasa ku da kuke wasu ku manya ne a ciki, wasu iyaye ne da sauransu, me yasa ba ku ɗaukan mataki a kansu?
Duk wanda ya ce ba a ɗaukar mataki, to bai ya jahilci yadda ita masana'antar Kannywood take tafiya. Akwai shugabanni, akwai ƙungiyoyi da dama a ciki, akwai kuma hukuma musamman wadda take
Lura da su.
Alhakinta ne ta bibi abubuwan da ke faruwa. Don haka ana hukunta, ana tsawatarwa a matakin farko. Mataki na biyu, idan mutum bai hannu ba, a hukunta shi. Wannan akwai shi. So akwai abin da kai yanzu ba ka da haƙƙi ka yi, domin social media babu ethics. Kawai illa iyaka, misali kamar wata manhaja za ta iya fitar da nata ƙa'idoji, kamar TikTok misali, don ka yi taɓara a TikTok ba za a sauke content ɗinka ba. Amma idan da za ka yi violating ƙa'idarsu, ita manhajar za ta sauke, ko ka sa jini, ko kuma ka yi wasu kalmomi wanda suka Tada tarzoma, ko kuma ita kanta tarzomai ka ɗauko ta ka ɗora.
tara tarzoma.
To akwai manhaja da yawa waɗanda za su iya sauke abin nan ɗinka. Don haka wani za ka ga ya kafe kamara a ɗakinsa, ya yi abin da ya ga dama ya tura a wani, baka da control.
Akan abin da
Amma idan ya kira abin da sunan fim, ka san fim daban, content na social media daban. In ya kira abin da sunan fim, dole akwai hukuma. A tashin farko akwai ƙungiya, akwai ƙungiyar 'yan wasa, actors, akwai ƙungiyar masu shiryawa, akwai ƙungiyar masu ba da umarni, akwai ƙungiyar marubuta, akwai masu ɗaukar hoto, dukkan ayyukan da ake.
Ga mawaƙa da sauransu.
Kowanne akwai. To don haka akwai kuma ita haɗaɗɗiyar ƙungiya wanda ita take ce sai ta
Yanzu alamin baka misali, yanzu kamar G Fresh ɗan Kano ne ko ba ɗan Kano ba ne?
Eh, G-Fresh za ka kira shi ɗan Kannywood saboda yana ɗan mu'amala da 'yan Kannywood, amma bai cika fita a fina-finai ba. Ta ina ya zama ɗan Kannywood? Ta ɓangaren waƙa. Duk da baya waƙar da ta shafi fim. Yawancin waƙoƙinsa irin waƙoƙi ne na zaurance, na hip hop da sauransu, waɗanda shi irinsu suna da yawa waɗanda za ka kira su Friends of Kannywood. Amma by practice, a matsayin stakeholder, shi ba stake, bai da stake a cikin Kannywood. Amma me, yana ɗan hulɗa da 'yan Kannywood. Saboda haka shigen
Hulɗarsa da 'yan Kano ne yasa ya zama ɗan Kano, ko kuma hip hop waƙar da yake yasa ya zama ɗan Kano?
Waƙa da Hausa. Wasu waƙoƙin da yake yi da Hausa.
Shi yasa ya So, amma me
Akwai bambanci, ina zuwa, akwai bambanci tsakanin activities ɗin abin nan G-Fresh da kuma Kannywood. Ka ɗauki G-Fresh a matsayinsa na ɗan TikTok wanda ya saba taɓara a TikTok, ya saba faɗan duk ra'ayinsa, ya ɗauki sirrin gidansa ya kawo TikTok, ya kawo Instagram, ya yi ta wannan tambelin. Wannan a matsayin content creator ne a gefe guda. Ta inda za ka ɗan jingino shi da Kannywood, kana iya ganin sa sun yi haɗaka da wasu mawaƙan Kannywood a ɗan fito da 'yan waƙe-waƙe, to nan ne za ka ɗan jingino shi. To saboda haka taɓararsa ba za ta taɓa shiga cikin Kannywood ta zauna ba.
So don haka yanzu G-Fresh idan yayi ba daidai ba, Kano tana damar da za ta hukunta shi?
Kwarai da gaske, sosai kuwa.
To amma me yasa akwai abubuwan da G-Fresh ɗin yayi wanda al'ada ta malam Bahaushe a TikTok ɗin da kake magana.
A ina? Yawwa, ai TikTok kace.
To yanzu G-Fresh ɗin yayi abu a TikTok, Kannywood ba ta da damar da za ta hukunta shi?
Ba Kannywood ba, akwai hukuma ai. Akwai hukuma a jihar Kano wanda ita ke da alhakin hukunta duka masu ɗabi'i, masu buga littattafai, masu fina-finai, masu harkar content ma misali. Jihar Kano tana, hukumar tana da wannan damar, wane abin da kake a nan ga limit ɗinka, kuma ana aiki daidai gwargwado.
So amma me yasa tun da muke ba mu taɓa ganin cewa ga hukumar nan ta kama G-Fresh ko ta hukunta shi ba? Saboda me? Akwai kalamai da yake waɗanda sun saɓa wa ƙa'ida ta malam Bahaushe, kalamai na batsa, kalamai marasa daɗi.
Watakila Bincikenka ne bai kai ga haka ba, saboda hukumomi a jihar Kano da yake zaune sun sha gurfanar da shi ƙwarai da gaske. Daga ciki akwai hatta hukumar Hisba ta sha taka masa birki.
Da haka kai dai kana ganin cewa ɗan Kano ne G-Fresh?
Ai na gaya maka ba ɗan cikakken ɗan Kannywood.
Ɗan Kannywood ba, eh.
Kar ka ɗauki ayyukansa na TikTok ka jingina ma Kannywood. In kai haka, to duk su sauran, ban so in kira sunan kowa, sauran duka waɗannan mutane da suke content da Hausa su ma sun zama 'yan Kannywood kenan? Ba su zama ba. Kannywood.
Mu kalli ɗaya mawaƙin nashi, zan iya cewa Soja Boy. Soja Boy ɗan Kannywood ne shi?
Ɗan Kannywood ne ƙwarai da gaske, producer ne kuma actor ne a Kannywood.
Amma abin da yake kuma yana koyar da tarbiyya?
A to ai wannan maganar tarbiyya daban, ai tambaya kai. Ɗan Kannywood ne, eh, ɗan Kannywood. Akwai abubuwan da ya yi na kirki, akwai kuma abubuwan da ya yi hatta a Kannywood an yi tir da irin wasu abubuwan da yake sun sauka daga koyarwar ma malam Bahaushe ko ba a gaya masa ba.
Eh, to amma misali abin da yake yi ɗin nan akwai Kamar misali fitowa waƙa.
Kamar me? Kamar me? I want you to be specific.
To fitowa waƙa da mace, suna yin abin da bai kamata ba a waƙoƙinsa.
Kamar me da me?
Kamar misali taɓa mace, rungumar mace, yin wasu abubuwa a mace a cikin waƙoƙinsa. Waɗannan abubuwan ina ga yana ɗaya daga cikin abin da hukumomi a Kano suke iya bingitar mutum, wataƙila ta kama su gurfanar da shi ko su yanke masa hukunci. Me yasa shi ba mu gani ba?
Tun da aka fara Kannywood yau shekara 23, 25 zuwa 6. Abin da zan gaya maka shine babu wani actor da ya yi kusan abin da shi Soja Boy ya yi da ba a hukunta shi ba. Babu shi. Kaji ɗaya kenan. Na biyu, babu wani mawaƙi da za ka gan shi yana ma'amala da mace yanda shi yake yi a videos ɗinsa. Babu. To don haka lokacin da ya yi wannan fitowa ya ce shi a matsayinsa na shi Soja Boy yana da damar Yin abin da yake so, content ɗinsa, amma ba na Kannywood ba.
yin abin da yake so.
Don haka yayi ne a karan kansa, bai
A karan kansa, ai bai ɓoye ba ai. Shi Soja Usman bai taɓa nuna cewa wai bai ɗauki alhakin abin da yake yi ba.
To amma kira da yake yi cewa idan kuna so a samu kuɗi, ga hanyar da za ku bi ku samu kuɗi, wato ku yi irin abin da yake so. Ku kun yarda da haka?
Ta ina? Ai duk yanda kai, akwai wanda zai yarda da shi ya aikata duk abin da yake so don ya samu kuɗi. Akwai wanda kuma ko da triliyan zaka bashi ya kauce akan tarbiyya, ba muna maganar tarbiyya ba.
Tarbiyya ne.
Ya kauce akan tarbiyya, zai ce kawai triliyan ta je ta huta, shi ba zai yi ba. Akwai su. Akwai kuma wanda koma ba a ce ba zai, shi ma zai kwaikwayi irin wannan don ya samu kuɗi. Saboda haka wannan ya danganta da individual differences ne.
A kwanakin nan bayan nan, zan iya cewa yau kusan shekaru da dama, an ga wasu daga cikin jarumanku na Kannywood sun samu nasarori a jihohi da kuma ƙasa wajen samun manyan mukamai. Mutane da dama suna kallon cewa babu wani abu da suka tsinana wa mutane in banda zuwa a raba shinkafa, a yi waye da sauransu, wanda ake ganin cewa ba shine abin da jaruman Kannywood ɗin ku suke buƙata ba. Kamar daga ganin ka, a bisa dukkan alamu kai kana ganin ba su wannan mukamin ya samar muku nasara, ko kuma dai gidan jiya ake?
Ai mukami da in aka baka mukami, kai ɗin nan kai kanka, in maka misali da kanka, idan aka baka mukami kai ne shugaban karamar hukumar ku, abinda mutane suke so su gani a zahiri, yau Muhammad Suleiman ya zama shugaban karamar hukumar Damaturu ko Nguru ko, abinda ake so shine ya fito da kuɗi ya raba. In aka samu akasi akan wannan, waɗanda ke zagaye da kai su ne za su yi flagging ɗinka off: ai matsayaci ne, ai kaza, ai daga shi, daga ƙori sai guya, daga shi sai 'ya'yansa. Ba za a yi la'akari da call of duty ɗinka ba. Eh, akwai 'yan Kannywood da aka ba mukamai. Misali, fitattu daga ciki akwai Ali Nuhu, shine shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya, Nigerian Film Corporation. To a lokacin da aka ba shi wannan mukamin, abinda ake expecting, abinda mutane suke so su gani, ba wai expectation ba, abinda mutane suke so su gani shikenan Ali ya zama, saboda haka shikenan du a zo a yi ta
Fataka.
magic. Wanda kuma number one abin da ya kamata su gane, su san ita wannan hukumar me call ɗin me ayyukanta tukuna, a ina aka ajiye ta tukuna. Shin Nigerian Film Corporation da na ɗauko maka misali, shin a wani turba take ita wannan tukuna? Is very important. Sai ka san ayyukan da aka bata dama, sai ka san huruminta, sai ka san abin da ba huruminta ba, sai ka san wannan tukuna, sannan sai ka jinjina nauyin shugaban da aka ba wannan hukuma ɗin. To ni dai ba zan ce na san duka ba, amma ina da cikin waɗanda na yi mu'amala da hukumar fina-finai ta Najeriya tun shekarar 2005 nike tare, nike mu'amala da, idan na ce mu'amala ina nufin mu'amala ta kud da kud Da hukumar har zuwa yau.
da hukumar.
To ka koga a shekara nawa kenan? 21.
Yanzu kana ganin cewa tsawon shekara 3 da Ali Nuhu ya zauna a hukumar shirya fina-finai ta Najeriya, ya kamata a tafa masa kenan?
Ya kamata a jinjina masa ƙwarai da gaske, ta hanyoyi da dama.
Ta ina? Me?
Yauwa, kaga na ɗaya, yanzu a lokacin da Ali Nuhu, duk da dai ba ina magana da yawun ko kuma akan a matsayin yawunsa ko wani abu ba, abin da na gani a zahiri, ya yi abubuwa wajen ƙoƙarin seta masana'antun fina-finai ta Najeriya su fara haskawa, su samo tagomashi daga ƙasashen waje. Akwai abin da ake kira co-production. Akwai irin partnership da za ka yi da ƙasashe wanda duk duniya masana'antun fina-finai ba sa tsayuwa da kansu sai sun nemi partnership, haɗin gwiwa, nan a samo yarjejeniya, can a samo co-production. To waɗannan abubuwa yana daga cikin mutum na farko da ya cimma nasarori akan wannan, wanda kuma irin wannan ƙuduri ɗin ba abin da za ka gani yanzu yanzu ya fara aiki ba.
Sai nan gaba.
Sai ba wai sai nan gaba ba, an fito da shi bainar masu ruwa da tsaki akan fina-finai.
Jama'a.
Ya rage ga duk wanda yake so ya fim ya shiga ya cike ka'ida, sannan ya enjoying wannan Wannan royalty ɗin da ya samu. Kaji ɗaya kenan. Sannan na biyu, a lokacin da ya zama, ko ba komai ya haska arewacin Najeriya, wanda a baya 'yan uwanmu na kudu suna tunanin a ai ɗan arewa, ko a fim zaka ji ana cewa, ko kuma a content zaka ji ana cewa aboki. Me ake nufi da, me suke nufi da aboki? Mu ana aboki ai Yawa, abokinka ne wanda kake tare da shi.
It's just a friend.
So su a can kalmar aboki wani irin derogatory kalma suke amfani da ita, baka san komai ba. Amma kaga ko ba komai ya haska sunan arewa. Duk inda za a je aka yi magana a za a ce the King of Kannywood. Sannan ba kuma zan zauna a nan in ta gaya maka wasu abubuwan nasarorin da ya ba. Wata rana ya kamata ka gayyato shi ya zo ya zauna a wannan teburin, shi kuma ya ƙara maka. Amma mu a zahiri abin da muke gani, tabbas iya ƙuduri shi sa na gaya maka, in ka san inda ko kuma turakun da hukumarsa ke kai, to dole ka jinjina masa. Hukumarsa ba sauran ba, shi bai zama minista ba ko gwamna ba da yake da budget, ba budget yake da shi ba.
Don haka waɗanda suke da tunani cewa Ali Nuhu zai zo ya taimake su, ya ba su dubu kaza, ya ba su shinkafa, Ba zai yi ba.
Ta ina? Sata suke so ya yi ya je ba su kuɗi? Ba sata ba.
To amma yana zaune a kujerar ne a madadinsu.
To ya yi abin da ya dace kuma yana kai, yana ci gaba da yi.
A ɗaya daga cikin abubuwa da suke ɗaukar hankali shine batun 'yan Kannywood da siyasa. Ta ina hakan ya samo asali?
A siyasa tana da tarihi a duniyar fina-finai. Kana ina Arnold Schwarzenegger ya yi gwamna a California daga shekarar 2003 zuwa 2011, sai da ya zama gwamna har sau biyu. Kana ina ko kwanan nan a ƙasar India Joseph Vijay ya zama gwamna na lardin Tamil Nadu. Ko ba haka ba? Kana ina ga shugaban ƙasar Ukraine Zelensky, Volodymyr Zelensky ya zama shugaban ƙasa a 2019.
Zelensky.
Dukansu kuma actors ne. In ka dawo Najeriya, ta su Desmond Elliot a Lagos ya zama ɗan majalisa. Saboda haka ba baƙon abu ba ne ɗan fim yau ya shiga siyasa, ba baƙon abu ba ne. Kuma in baka shiga ka taka muhimmiyar rawa, wata ina za ka kai labari?
Kana ganin yanzu 'yan fim na Kannywood suna da tasiri wajen jan hankalin Su ce ga wanda za ku zaɓa ko mutane su zaɓa?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Akwai taurari da yawa waɗanda suke da murya, waɗanda suke da fuska. In suka tsaya suka ce kaza, kar ka manta kowane tauraro a fim yana da magoya baya. To magoya bayansa kuma sun yarda da shi, suna ƙaunarsa saboda ga abin da suke so a wurinsa. Wani saboda acting ɗinsa, wani saboda ficen da ya yi, wani saboda yanzu alal misali kamar gwamnan da ya yi na California da na gaya maka. Kafin ya zama gwamna, Schwarzenegger multi-millionaire ne. Shi ya sanya two terms ɗin da ya yi a matsayin gwamna bai taɓa ɗaukar a cikin dala 750,000, dala 700,750 da ake bashi, bai taɓa karɓa ba. Ya ce ya sadakar, ya kuma sadaukar ga aje a yi ayyukan jin ƙai.
Bisa wannan dalili kana ganin cewa idan 'yan Kannywood za su fito su tsaya takara, in suka ci zaɓe za su fi adalci fiye da wasu ma da ake kallo?
A wannan ya danganta da kowa, da individual personality.
Ra'ayin mutum.
Amma yanda ake kyautata zaton sauran mutane na gari za su kwatanta, to haka ɗan Kannywood zai iya kwatanta.
Alamin Ciroma, kana jin daɗi yanda Rarara yake jan 'yan Kannywood, yake tattara su wuri ɗaya, ya ƙirƙiri ƙungiya ya ce su zo bayan shi su dogara da shi? Kana jin daɗin yanda tafiyar Kannywood ɗin nan take haka? Kana ganin hakan mafita ce?
Eh, a'a. A farko na ce eh. Eh shine dole ne ka samu platform inda za ka yi aiki a ciki. Domin siyasa da kake gani ra'ayi ne. A karin kanta ita ra'ayi ce. To in kana ra'ayin kai wannan siyasar, ba laifi ba ne don ka je ka shiga, ko ba ma Rara ba, kowaye in ya jagorance ka, ka je ka shiga. To amma inda na ce a'a, ba zai kuma zama abu ne da ya kamata a ce Don Rara ya kira ka, ko kana so ko baka so, ko ra'ayinka ne ko ba ra'ayinka ba ne, ka je ka shiga kawai saboda ɗan abin da za ka samu. Wannan shi ne babban kuskure ne wanda kuma akwai an samu da yawa. Shi sa za ka ga da yawa daga cikin wasu 'yan Kano sun fita a cikin tafiyar Rara.
Me yasa suke fita?
Suna fita ne bisa abin da suka bayyana, abin da suke tunani a farko ba shi suka gani a yanzu ba. Akwai wani wanda ya gaya min wani abu, ya ce to ta ya za a yi, shi ne ma'aji, matarsa ita ce sakatariyar kuɗi, babban yaronsa shine mai binciken kuɗi. Therefore kuma ana tafiya ne a cikin a yanzu ko an jima za a iya canza doka. Dama ai ƙungiya ce, ƙungiya kuma tana da dokoki da constitution da tsare-tsare, amma a lokaci guda ya ga dama ya ce wannan doka an canza ta, an maida ta kaza. To kaga a nan
Da haka shi Rara shine uwa, shine uban ƙungiya, dai abin da ya zarta.
shine uwa, shine uba a matsayin waɗanda suka fita suka bayyana. To kenan ya tashi daga sunan ƙungiya ya koma kamfani. A kamfani ne kake, in kai ne MD, ka gane, kai ne chief executive, to kai ke da power da za ka yi ko ka soke ko ka tsaya. To abin in ya zama kamfani kuma, kaga ai an tashi daga da ku zo, kai ka zo, kai ka zo, a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe. Eh, Rara yana da kafa a can inda kai kuma baka da kafa, ya miƙa hannunka, kai kuma kana da kaza, a zo a haɗu a tafi. Ko a cikin tafiyar Rara akwai manyan personalities inda sun fi ƙarfin abin da mutane suke tunani. Zan iya gaya maka mutum biyu ko uku daga ciki. Misali yanzu kamar Alhaji Sani Sule Katsina, ai yana cikin tafiyar. To sai ka tambayi kanka, shi Alhaji Sani yana cikin tafiyar ne don abin da zai samu? Duk inda yake, duk inda Rara zai tunanin ya shiga, shi Sani zai iya, Alhaji Sani zai iya shiga.
Sai kuma?
Akwai Aminu Ala, akwai tsohon shugaban hukumar fina-finai Ismail Afakalla, duk suna ciki a matsayin elders. To kaga duk inda ka samu irin wannan tafiyar, ba za ka yi tunanin cewa ai tafiya ce sun zo suna bin sa blindly ba.
So kamar kenan wanda suke tunanin cewa Rara ne yake yi wa sauran 'yan Kano da suke ƙungiyar Triple R alfarma, ba alfarma yake musu ba ƙungiyar nan.
Ba wata batun, ba maganar cewa wai akwai alfarma a tafiya. Tafiya ce ta dole, kai ka zo, ni in zo, a zo a misali yanzu ai ya ba da umarnin cewa kowane ɗan Kannywood dole ne ya zo ya zaɓi gwaninsa, ko ba haka ba?
Ya shiga.
To shin kowane ɗan Kannywood ne ke da wannan ra'ayi? Ba kowa ba ne. Da yawa za ka ga wasu sun fita kamar yadda na faɗa. Fitattu daga ciki akwai Rabiu Rikadawa, akwai marubuci a wannan Ibrahim Birniwa, akwai Mansura Isa, akwai su Fati Keke, akwai su Yusuf Sasin, suna nan da yawa wanda su suka ce wane mu fa yanzu daga yau mun barranta kanmu da wannan tafiya. Ba don ba su da watakila, ba ina magana da yawunsu ba, ba don kuma ba su da ra'ayin abin da ake so ba, watakil su tafiyar ce da yanda ake yi ba haka suke zaton za a yi ba. Watakil musamman a cikinsu akwai amini na a cikinsu wanda ya gaya mu, ya ce kai ka san wani abu, mu a tunaninmu in muka tafi za mu zauna a fitar da komai a faifai. Mu mun san talakawan Najeriya suna kallon mu, akwai abin da suke so in mun zo mu faɗa, watakil ko saboda fuskar mu a iya canza wani abu. To amma ana zuwa aka ga ba haka bane. To gara in fitar da kaina daga nan in koma, idan zan yi irin tafiyar ma watakil in tsaya da kaina ni ma in wannan. To an yi irin haka.
Kamar matsammaci kenan yanzu Rarara ya ce kowane ɗan Kannywood ya shigo tafiyar Triple R. Matsammacin nan gaba Al'amin Ciroma shi ma zai shiga tafiyar.
Wacce?
Triple R ɗin.
Ai da na shiga tuntuni.
Ba za ka shiga ba yanzu kenan.
Watakil ni misali ina da nawa principles ɗin. Kaga a tashin farko wani zai ce a to ai misali kamar ni ba fitaccen star ba ne, amma ina da nawa ra'ayin. Idan zan yi irin wannan tafiyar ba irin nasu zan yi ba.
Saboda me?
Saboda ban gamsu da yanayin tafiyar ba. Kana son kai tafiya ne.
Yanzu misali da ga gamsu da tafiyar tasu, za ka iya zuwa ƙarƙashin Rara a yi tafiyar da kai.
Da na gamsu zan iya.
Amma ban gamsu ba.
Saboda bayan da ake yakan
Bayan da ni nike ra'ayi, kar ka manta na ce maka siyasa ra'ayi ce. Bayan da ni nike tunani ya kamata a yi ake yi ba.
Yanzu da a ce ana tafiya yadda kai kake so, da za ka iya zuwa kai ma ka ce a zaɓi Tinubu?
Why not?
Kuma kai ma za ka yi Tinubu?
Why not?
Duk wani halin da 'yan Najeriya suke ciki, za ka iya APC?
Ra'ayina ne. Zan yi, ra'ayina ne, amma idan da tun da ban gamsu ba, ina da nawa focus ɗin. Ai gamsuwa ita ce number one, ƙofa ta farko da zaka buɗe ka shiga ka samu ra'ayinka.
Bisa ga wannan dalilai da nake gani, ya kamata mutane ma su san cewa Al'amin, wai wacce jam'iyya kake yi ne?
Za ka san jam'iyyar da nake ciki nan ba da jimawa ba, saboda ai kai mun tambayar cewa yanzu da na gamsu da wannan tafiyar watakila ina ciki. Na ce maka yes, da na gamsu. To nan ba da daɗewa ba, kai da kanka za ka sanar ga ta inda na bullo, ga kuma tsarin tafiyar da zai yi.
Kuma wataƙila in dai kaga tsarin APC ya ma, za ka iya fitowa ka ce a zaɓi Tinubu.
Ai na ce maka ko duk tsarin da ni ya zo daidai da ra'ayina na kuma gamsu da yadda abubuwa suke, zan shiga.
Kuma kowace fati ce?
Kowace fati. Ai ba jam'iyya nake yi ba, ni zan yi ba, kai ba jam'iyya zan yi ba. Nauyin ɗan takara ne da abubuwan da zai kawo ci gaba, shi zan yi.
Ya kake ji idan kaga ɗan Kano ɗinku ya fito ya ce a zaɓi Tinubu?
Ine masa fatan ra'ayinsa yake tallatawa.
Kuma kana jin daɗin hakan?
Ina masa to ra'ayinsa ne, zan tafi da shi a matsayin ra'ayinsa yake tallatawa, kuma ya san me yake yi a wannan.
Idan ka kalli abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, talakawa da halin da ake ciki, baka ganin haka yana da alaƙa da salon tafiyar gwamnatin nan?
Eh, a'a. Eh, shine akwai a wurare da yawa da gwamnati ta yi tuntuɓe, wanda shine haƙƙina da haƙƙinka da haƙƙin kowa mu fito mu tsawatar. In ka gani na haɗa sahu da gwamnati mai ci, to zan haɗa sahu da ita domin a ankarar da ita aƙalla wuri kaza an yi tuntuɓe, kar a gyara, kada a ci gaba da tafiya a cikin wannan, saboda 'yan ƙasa suna fama da matsaloli. Kaji ɗaya. Sannan kuma idan kuma misali wani ne daga wata jam'iyya wanda yake da nauyi shi ma, sai a ankara. Amma burden ɗin abun gabaki ɗaya, ƙwaryar gabaki ɗaya tana hannun talakawan Najeriya. Kana ina duk wani abun da ka je ka yi, hatta a media ko a fim, ka tallata wanda ya kamata talaka su ɗauka, saboda kai ka fahimci ga tafiyarsa, da an je ranar final a zo ana raba ashana da slippers, kaga kawai ya mota ko taliya ko wata 'yar atamfa ko wata 'yar 5,000 ko wata 'yar dubu, wasu ma ₦500. Shikenan sun rusa duk wannan abin da kai. Therefore, wato harkar siyasa wata aba ce wanda take very very sensitive. Shi talakan da kake ƙoƙari, kaga kai fuskar ka take nan, mutum nawa aka tsine mawa a cikin yan fim? Da an ganka kai wata tallar wata tafiya wanda duk tsinuwar da za a yi a social media ne, amma stake ɗin sun manta cewa talakawa suna da stake. In sun tsaya da ra'ayinsu inda gaske ne, ai muna nan da kai, wata rana za mu dawo a nan mai analysis. Shi wannan talakan da kake so kai kumaji, kai kuka da shi, kai kuka saboda kukansa, sai ba da kai. To tunda ko haka ne, to irin ta kuturu ne da ya zo ya ga kura ta canye wannan abin nan, abin tafiya, abin hawarsa, jaki. Da ya tashi kawai sai ya hau kan kura ya ce a mutu duk.
Duka.
To za a kai wani point a Najeriya, shi talakan da kake ƙoƙarin ka yi yaƙi, ka tada jijiyar wuya, a tsine maka albarka, a zazzage ka, za a kai point da kai ma mafitan kanka za ka nema, ba ruwanka da shi. In dai zai tafi ka wayar da kansa, ka gwada masa ga abin da ya kamata yi, amma a shana da silifansa ya sa ya canza ra'ayi, to kai gara ma ka bi, kai ma ko ba komi da kai aka kafa gwamnati, watakila za a maka wani.
A kwanan nan, Alamin Ciroma, an ga hotunan ka tare da sarkin Kano Ali Nuhu suna yawo a shafukan sada zumunta. Da kuka haɗu da shi, ka gaya masa halin da talakan Najeriya suke ciki domin ya gaya wa mai gidansa Tinubu?
To ta ina zai ka ga number one, Ali a matsayinsa na shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya yana ƙarƙashin wata hukuma ce. A saman hukumar akwai minista. Therefore Ali, in ba wai irin zaman da ne da kai one on one, a ce yau Bola Ahmed Tinubu ne ya ga Ali Nuhu, ya ce, "Kai, ku kira mun Ali Nuhu mu zauna," unofficial privilege, presidential privilege ya samu, to ba shi da hurumi a gwamnati da zai ce wai zai passing wani message, bai da shi. Ali Nuhu nan, karka manta, irin mu ne ni da kai, ya samu opportunity ya zauna, abin da zai iya yi da iya wannan da zai yake kuma yana yi. Ba ni ne zan fito nan wurin in gaya maka irin yadda yake tallafawa mutane ba. Ko a cikin watan azumin nan, ni da Ali Nuhu, bari in gaya maka don kada ma kai tunanin watakila 5 and 6 muke. Tun da ya hau wannan mukamin, so biyu na taɓa haɗuwa da shi, kuma haka na zaɓar ma kaina. Yanzu ina kiransa zai amsa wayata, ya san kowa ne. Ofis ɗinmu yana unguwarsa kusa da gidan shi, amma ban zaɓi in tafi in je in neme shi. Ka gani, ina kiransa, ko ya ga miss call ɗina daga baya zai kira ni, "Wani, ai kaza kaza, I'm sorry ka kira kaza kaza." Haka muke mu'amala tun 99, 1999 zuwa yau, haka muke da Ali Nuhu. Ko a cikin mutum 1000 ya gani, zai kai mai brother, irin ce a ya dai mu gaisa, we are friends and family. Amma tun da ya hau wannan mukamin, su biyu na taɓa haɗuwa da shi. Haɗuwar farko ana biki ne na baje kolin fina-finai, na tafi muka gaisa, yana gani na a daga nan ta ƙare, sai wannan haɗuwar da ka gani. To kuma amma duk da haka ba zan rasa gaya maka cewa ina da labarin abubuwan da yake ta yi a cikin al'umma. A cikin wannan azumin da ya gabata, sama da naira miliyan 24 ya kashe.
A Kannywood?
Shi kaɗai ya sayi shinkafa ne cash da sauransu kowane sallah. Sannan yana zaune, akwai mutane irinsa da yawa a cikin Kannywood wanda a yau shi sa na gaya maka social diary na Kannywood yana da faɗi. Mutane ne a waje suke ganin cewa ba sa komai, suna nan da yawa. Ina ka bar Abdul Ahmad, ina ka bar Dr. Ahmad Sarari, ina ka bar shi kansa Ali Nuhu, ga sunan da yawa, su Aminu Saira, suna nan da yawa irinsu Salisu a Salisu Officer. In duk abin da zai faru a cikin gida kan wani ya ji, za ka ga sun ba da kuɗaɗe. Therefore Ali, ba wai in zauna da shi in ce mishi, a to kai Ali, ai talaka Najeriya suna cikin, no, it doesn't hold waters because shi ba call ɗinsa ba ne, baya cikin cabinet na shugaban ƙasa.
Mutane da dama suna yi wa 'yan Kannywood kuɗin goro, ana kallon cewa ku ne matsalolinmu, sai an zo talaka suna cikin fama da wasu matsaloli, sai ku je ku ɗauko tallan abin da mutane ba shi suke so ba, wayan kun san gaskiya, amma saboda za ku samu abubuwa a aljihunku sai ku je ku yi wannan. Me za ka ce akan haka?
Abin da zan ce na farko, ka taimake mu ka tambayo mana al'umma da Allah wa suke so, sai mu tallata musu, amma da sharaɗi. Duk wanda talakan Najeriya ke so, na ari bakin ɗan Kannywood na ci masa albasa. Duk talakan da Najeriya, duk mutumin da ɗan talaka Najeriya ke so, na ari bakin 'yan Kannywood na ci musu albasa cewa za su tallata, za mu tallata wannan mutumin, amma da sharaɗi.
Me sharaɗin?
Sharaɗin shine kada a jera a akwatu a koma ana yawo da ɗan taliya su canza ra'ayi, ko kuma a basu ashana da slippers su canza ra'ayi. Wannan shine, in za su riƙe wannan, fine.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa, saboda na san su ne matsalolin, talakawa ne matsalar.
Ba 'yan Kannywood ba ne matsalar, talaka ne matsalar.
Ba 'yan Talakawa ke da matsala, ba 'yan Kannywood ba.
Da haka idan talaka suka daina karɓar taliya da albasa da waye
Suka tsaya, abin da talaka yake so, abin da ya kamata talaka ya tsaya a kai shine talaka ya gina wa kansa aƙida ta siyasa. A da a baya a arewa nan an yi siyasa ta aƙida. Ina ka bar NEPU? Ina ka bar siyasar su NEPU, su Malam Aminu Kano, su Sardauna, su Sir Abubakar Tafawa Balewa? A koma kan wannan, a ɗauko. Me yasa aka ce da na gaba ake gane ne zurfin ruwa? To a koma mana matsalar, tun da mun gane cewa Duk wannan wasan kwaikwayon da ake yi, ƙarshe talaka zai sha wahala. Haka ne? To tunda ko talakan zai sha wahala, ya koma ya gina wa kansa wannan aƙida ɗin, to wallahi ɗan Kannywood mun yi alkawari duk wanda suka ce suna so shi za mu tallata, kuma babu haufi a ciki.
Masu sauraro, duka duka abin da lokaci ya ba mu damar kawo mu kenan. A madadin Al'amin Ciroma, jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sunana Muhammad Suleiman Yobe. Al'amin, muna godiya sosai. Muna fatan dai kai ba za ka karɓi taliya ba ko shinkafa ba, kamar yadda muka ga wasu jaruman Kannywood suna yi.
Babu ɗan jarumin Kannywood da ke karɓar taliya da silifas, babu shi.
To amma suna karɓar shinkafa.
Babu.
Suna karɓar shinkafa, mun gani, Al'amin.
Wanda duk ya karɓa yana da dalilin karɓa.
Da haka kai ko an zo ta wannan kawai ba ka karɓa ba?
Ni ai to ka taɓa gani na karɓa?
A in an zo wataƙila ba ta zo ba ne, in ta zo ba.
Tun da aka kafa. Tun ban san inda ake rabawa ba. Na san ka taɓa gani na anshi taliya?
Da godiya.